Bismillahirrahmanirrahim. Aure ne ko dadiro? Babi na 12. Tuma saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda har ya ƙaraci faɗan bata ce komai ba. Ko da ta tashi tafiya, 'yar takardar da ya ce ta faɗo a jikin ɗan farin ta karɓa. Lambobin wayar Rohan ne jikin complimentary card ɗin shi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Rohan ɗin haka ya amince, Rohan ba shi da sauran jayayya. Haka ya amince da batun aurensa da Shafa. Tunda Malika ta yi aure, ta bar shi. Wata 3 kawai da bai je ba. Shine har sun gaji sun aurar da ita ba komai. Yana ji yana gani aka kama hidimar auren shi da Shafa. Ji yake kamar ya ihu, amma ba shi da yadda zai yi. Tunda in ma ya kauce ɗin, wacce yake son ta yi aurenta, ta mance da shi. Shi yasa ya rungumi Shafar a matsayin zaɓin Allah. Jamil ke tausar shi yana ƙara masa ƙwarin gwiwa. Wata ɗaya aka sa auren nasu, duk wasu shirye-shirye an kammala, sai fatan Allah ya kai mu ranar mu sha biki. A can ɓangaren amarya ma shiri suke tuƙuru, don ita ce babbar 'yar shi mace wacce ta kuma jima bata samu mijin aure ba. Shi yasa ma ya takura akan auren da Rohan ɗin. Yau burinsu ya cika, an ɗaura auren Rohan ɗin da Shafa, wanda jama'a da yawa suka halarta. An ci an sha an yi walima, inda fafan Rohan ya ƙi yadda a yi masa dinner. Duk mitar Jamil dole ya haƙura ya bar shi. An kai amarya Shafa gidanta, wanda ya gaji da haɗuwa sai fatan Allah ba su zaman lafiya. A daren angon ya gwangwaje sadakinsa, inda ya samu matar shi cikakkiyar budurwa, wanda jin hakan ne ya bata wani matsayi a zuciyar Rohan ɗin, wanda da bata da shi. Zaune suke lafiya shi da amaryar shi, a hankali yana koya zuciyar shi haƙurin zama da ita, tunda ta zama matar shi. Sai dai son da yake wa Malika ko gezau bai yi a zuciyar shi ba. Ya bar wa Allah kawai, shi ya san yadda zai yi da haka. Malika na zaune lafiya da mijinta cikin so da ƙauna, amma lokaci zo lokaci tana tunanin Rohan na hana ta sukuni. Ta rasa dalilin da yasa har yanzu Rohan bai waiwaye ta ba. Bacin shi ne ya kawo ta gida da nufin zai waiwaye ta. Yau ma kamar kullum Haidar na gida, kasancewar yau weekend ne. Kwance yake kan kujera yana matashin kai da cinyar Malika. Cike da kulawa ya dube ta ya ce, "Wani baby, me yasa ba kya bani labarin garin da kika ɓace a can?" "Na ɓace kuma?" Ta yi tambayar cikin rashin fahimta. "Eh mana, ba da aljanun da Salama ta haɗa ki da su suka ɗauke ki Katsina suka je suka ɓatar da ke ba? To ai labarin zaman ki a can ɗin nake so ki bani. Dan ina so na buɗe kamfani a can. Ya yanayin garin?" Ya faɗi yana murmushi. Ajiya ta zuciya ta sauke mai nauyi. Wato sai yanzu ta fahimta. Ashe an yi kitso da kwarkwata ne. Shi bai ma san komai ba. Amsa ta bashi da, "Ai ka san sha'anin iska ba komai suke barin mutum ya fahimta ba. Kuma in ban da abinka, ai abokan kasuwancin naka zaka tambaya alfanun da ke cikin yin kamfanin a can. Ba wani da aljanu suka kai ba." Murmushi ya yi shafo fuskar ta ya ce, "Amma ai ke ce uwar magada dukiya a nan gaba. Kin ga ko kaɗan an yi shawara da ke ai ba laifi ba ne." Ya faɗi yana shafo mararta ta zille suna dariya. "Ki shirya, an jima za mu je mu yi wa su mama shopping. Ɗazu mun yi waya suna son provision." Ya faɗi yana kallon fuskar wayar shi. Murmushi ta yi ta kamo gemunsa ta ce, "Allah ya kai mu." Da misalin ƙarfe 5 na yamma suka shirya suka fice cikin shiga ta kece raini. Don Haidar akwai son ya ga Malika ta yi ado in za su fita. Don yana alfahari da kyan da Allah ya mata. Cikin shauƙin juna suka fito a motar a harabar wani katafaren gurin sai da kayayyaki na masarufi. Zagarowa ya riƙe mata hannu suka fara tunkarar ƙofar shiga gurin. Tun daga nesa Bash ya hango su. Kallo ɗaya ya mata ya gano Malika ce. Aiko da gudun shi ya zo ya sha gaban su. Ko kusa bai kawo wai Haidar mijinta ba ne. Kawai ya ɗauka farkanta ne kamar shi a da. Bai yi wata wata ba ya sa hannu ya cakumo kwalar Malika wacce ba da lura da shi ba. A gigice ta waigo don ta ga waye wanda ya mata wannan cakuma. Ganin Bash a tsaye a gabanta bata san sanda fitsari ya kubce mata ba. Don ta san yau mai raba wannan masifar sai dai Allah. Ƙaramar karuwa. Ai dama na ce in dai kin rena yawo zabo na yawo. Wata ran za a haɗu. Wani Malika zaki juya baya. Saboda kin samu wanda barashi ta fitawa iya cinki. Shine kika guje ni. To kanki kika yi wa. Dama karuwa ai bata da amana. To ni yanzu so nake ki biya ni duk kuɗina da kika ci.
Tun daga kama miki ɗaki a gidan karuwai a Lagos, wanda ƙarshe ma har kebi sai da kika dinga buɗewa yana ci. To ki biya ni da kuɗin da na biya aka zaɓe ki ciya lady a gidan gala. Wallahi duk sai kin biya ni. Cewar Bash fuska ba mutunci. A bisa Haidar ya shaƙi Bash yana faɗin, jakin ina ne kai muna tafe da matata zaka zo ka wani shaƙe ta? Kana wasu maganganun banza a kanta. Cewar Haidar cikin matsanancin fushin da ya fi na Bash ɗin. Hankaɗe shi Bash yana faɗin, dalla can koma gefe. Wa za ka yi wa faɗa akan wannan tsohuwar kilakin da ba ta da amana? Ko da yake ba laifinka ba ne. Na san dan abin da take buɗe ma kana ci ne. Tabbas fa tana da daɗi. Za ka iya komai domin shi. Sai dai ina so ka taka a sannu. ‘Yar kunama ce wannan, wallahi. Kan ta fara zaman dadiro da kai to da ni ta fara. Cewar Bash yana nuna Malika, wacce in banda kuka ba abin da take. Haidar jin maganganun yake tamkar zubar wuta a jikin shi. Ta yaya riƙaƙƙen ɗan tasha irin wannan zai nuna ya san Malika? Ai kawai sai ya cakume shi aka fara bata kashi. Ganin haka ya sa Malika barin gurin da gudu ta koma mota, saboda tuni gurin ya ɗinke da mutane. Tuna Haidar yawa Bash jina-jina an kasa kwatar shi a hannunsa. Sai da 'yan sanda suka zo sannan suka kwashe su duka zuwa station. Har da Malikar aka tafi da ita a motar Haidar ɗin. Sai bayan sun je station ɗin ne ma 'yan sandan suka fahimci Haidar ne suka fara bashi haƙuri. Shi ko a station ɗin da sun ƙyale shi sai ya kai Bash lahira, saboda ya yi fushin da tunda aka haife shi bai taɓa yin irin shi ba. Ofis ɗin DPO aka kai su, da ƙyar bari aka fara tuhumar Bash ɗin me alaƙar shi da Malika, ko wani ne ya turo shi ya ɓata mata suna. Ai ko tiryan tiryan ya faɗi musu bayani, inda Haidar na ji kamar ya tashi kanshi da bindigar hannun 'yan sanda, tsabar zafin da ransa ke masa kan zafin da yake wa Malikarsa, kan ƙazafin da yake wa Malikarsa. Bayan ya gama ne aka dubi Malika wacce zuwa lokacin tsabar kuka idanunta da ƙyar suke buɗewa. Aka ce, Malika, kin ji abin da Bash ya ce, shin ƙarya ne ko ka gaskiya? Cewar DPO yana kallonta. Kukanta ne ya tsananta ta ce, ba ƙarya yake min ba, duka an yi haka. Amma ya Haidar ka yi haƙuri, ba a san raina hakan ta faru ba. Ta faɗi lokacin da ta zube shi a gaban shi, tana kuka mai tsuma zuciya. Jikin Haidar har wani rawa yake kamar mai shirin tada iska ya ce, Malika, da gaske da kin yi wannan rayuwa da wannan ya lissafa kin yi? Kai ta gyaɗa mishi tana kuka mai cike da tsantsan nadama da dana sani. Bai ce komai bai miƙe ya bar gurin. Sai tashin motar shi suka ji ba su damu ba, saboda sanannen ne a garin, za su je har ofis ɗinsa a gama zancen. Malika ya kifewa ta yi a gurin tana kuka, da har shi kanshi Bash ɗin sai da ta bashi tausayi, dan bai san Haidar mijinta ba ne, da bai yi mata haka ba. Zaton shi shi ma farkanta ne. Kaga abin da ka janyo ko? Kun yi rayuwa a bariki, tunda har ta guje ka, dan ka ganta da wani ko da ɗan bariki ne bai dace ka yi abin da ka yi ba. Irin ku ne ke hana matan da suka yi irin rayuwar a baya zama lafiya a gidajen aurensu, ba dan ba sa son zaman auren ba. Cewar DPO ɗin yana nuna Bash. Malika miƙewa ta ita ma ta fice ba tare da ta saurari duk abin da suke cewa ba. Direct gidan mama ta ba ta nufa, dan tana da tabbacin Haidar can ya nufa. Tana shiga ta jiyo shi yana faɗin, Mama, dama har da ke za a taru a cuce ni. A bani aure da Malika bayan kun san da kuka ce ɓacewa ta yi, ashe ba haka ba ne, yawon bariki ta tafi. Ya faɗi kamar zai rufe maman da duka. Ta kasa bashi amsa, don bata tsammanin zai gano gaskiyar abin da suka sirranta ɗin ba. Ya Haidar, ni ma da na san baka san yawon barikin na tafi ba, da ba zan iya dawowa gidanka ba. Ni ma an ɓoye min ne. Cewar Malika da ke ƙarasa shigowa cikin falon, tana dafe cikinta tana haki. Ba zan iya rayuwa da duk macen da ta yi irin wannan wulaƙantacciyar rayuwar ba, Malika, ciki har da ke. Wallahi na ji duk sanda nake miki ya juye zuwa ƙiyayya. Malika, ba na son ki. Ba ma ni ba. Ba na jin akwai namiji kamili kamar ni da zai so ki, Malika. Sai dai irin wancan ɗan iska. Cewar Haidar cikin fushi. Da ƙyar take iya magana ta ce, kai ka ma taɓa jin suna a ranka ya Haidar? Ni fa biyayya ce kawai, amma ko da wasa ban taɓa jin haka game da kai ba. Ni ban tsane ka ba saboda kai jini na ne, amma zaman aure ba na son shi har abada da kai. Kamili kuma ban maka fariya ba, amma wallahi akwai shi wanda ya fi ka komai da kake jin su ne siffa ta namiji kamili. Na sake ki Malika saki ɗaya, na sake ki saki biyu.
Na sake ki saki biyun gaba ɗaya. Ji kake tas ta ba ta ɗauke shi da mari. Tana kuka mai taɓa zuciya. Take faɗin, kayi hauka ne Haidar? A gabana ka yanke wannan ɗanyen hukuncin saboda bani da mutunci a idanunka. To ka ji ni da kyau. Yau ka tabbatar min da baka ƙaunar ƴan uwana. Yau inuwar yarinyar nan na raye ta ji hukuncin yau in innar yarinyar nan na raye ta ji hukuncin da ka yanke akan yadda ƙaddara da sharrin matar uba ya faɗa mata. Ya za ta yi? Ƙarar faɗuwar Malika ce ta sa mama juyowa da sauri. Jini ne ke biyowa ƙafafunta. Ta dafe ciki tana matagugu. A gigice Haidar ya kanta aiko mama ta ba ta daka mishi tsawa. Kar ka taɓa min ya, kar ka kuskura. Ta faɗi tana tallafo Malika. Mama ki bari a kai ta asibiti, kar wani abu ya same ta. Cewar Haidar a gigice. Bata kula shi ba ta janyo wayarta ta kira likitansu. Bai jima ba ya ƙaraso. Ko da ya zo taimakon gaggawa ya shiga bata. Inda a nan ne yake shaida musu barin ciki ɗan wata ɗaya ta yi. Zubewa Haidar ya a gurin ya yi tagumi, ya ma rasa abin da zai yi. Sai hawaye da ke biyo idanunsa. Mama ta bawa ce ta ci gaba da kulawa da Malika a gidanta. Ko da Saude ta zo tafiya da ita, hana ta ta yi. Ba haka Saudan ta so ba, don ta ji zafin abin da Haidar ɗin ya yi wa Malika. Ko idan dai maman na musayi halacci ne, yasa bata ɗauke Malikar ba. Amma ta zauna tana taya ta ba kulawa da Malika. Haidar ko ba abin da ya fi masa ciwo irin baƙin cikin da Malika ta yi masa. Irin ɓarin cikin da Malika ta yi masa. Ya yi kuka kamar ransa zai fita, saboda Allah ya jarabce shi da son haihuwa. Malikar kuwa tuni ta murmure abinta. Kamar yadda ta faɗi ne ba son Haidar ɗin a ranta. Biyayya ce kawai take yi, shi yasa sakin bai wani dame ta ba. Ga Anti Saude da ke ƙara mata ƙwarin gwiwa. Sati 5 kenan da faruwar lamarin. Tuni Malika ta fara sallarta, ma'ana ta fita idda. Anti Saude ta matsa sai ta tafi da ita. Dole ta ba ta haƙura, ta ba ta ita suka dawo Haɗeja. Ta san ba su ji daɗin abin ba, ko malam tunda Saude ta faɗi masa bai kira ta a wayar ba, don ya ji ɗacin sakar masa ya da akai. Ita kanta Malikar ta fi samun nutsuwa a gidan Saude, saɓanin gidan Siya Haidar ɗin, don ta fi son ta yi nesa da shi. Bayan komai ya lafa ne suna hirar rayuwa. Shine Saude take ba Malika labarin hatsarin Rohan yayi har ma da zuwan da ya bayan ta yi aure. Tunda take labarin Malika kuka kawai take yi, ta kasa magana. Don ta famo mata tsohon ciwo ne wanda ta cire rai da warkewarsa, sai dai ta mata da shi. Tunda gashi ta ga aya, ɗan uwanta ne, uwar shi na santa, amma a ƙarshe a gaban uwar ya sake ta. Ina ga kuma Rohan wanda ba su haɗa komai ba, kuma dama mahaifiyar shi ba ta santa. Hannun bashi sai da ta faɗo a aljihun shi ranar da ya zo ɗin. Bari in ɗauko miki takardar, cewar Anti Saude tana ƙoƙarin miƙewa. Kamo ta Malika ta yi ta ce, wanda kika fi amanna da shi ɗin ya wulaƙanta ni. Ina ga kuma wanda baki da tabbas a kan shi. In kin ɗauko namba Anti Saude me zan yi da ita? Cewar Malika tana hawaye. Dafa ta Saude ta yi ta ce, ki yi haƙuri Malika. Da duk abin da ya faru a baya, ta yiwu mun yi wa Allah shishshigi ne wajen kyautata wa Haidar zato, sai ya bar mu da zaɓin mu. Wataƙila Rohan ɗin shine alkhairi. Anti Saude, ni fa yanzu ba aure kuma a raina. Na yi a bar ni haka. Naka ma ya wulaƙanta ka, ina ga kuma bare, cewar Malika. Shekaru 21 ne kike faɗin kin gama aure? To wallahi baki isa ba. Insha Allahu in miji ya fito aure sai an yi shi. Au, so kike Salamata ya murnar burinta ya cika. Aure ko yinsa zaki, cewar Saude cikin faɗa. Shiru Malika ta yi, saboda ba ta son magana. Miƙewa Saudan ta yi ta ɗauko lambar Rohan ɗin. Ta da ta miƙa Malika ta ce, kira lambar tashi a wayarki. In an kira a ce masa mai anti. Kar fa mu zubarwa da kanmu mutunci gurin yin haka, cewar Malika. Murmushi Saude ta yi ta ce, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Sa ido ki ga yanda wasan sa ido ki ga wasan da zan buga, ki dai kira ki bani shi. Ba mu so Malika ta kira lambar ta bata kamar yadda ta buƙata. Rohan na zaune Shafa na yanke masa farcen ƙafa. Wayar shi ta yi ƙara. Da kamar ya share tun da dare ne, amma kuma sai ya ɗaga. Gaisawa suka yi cikin mutunci sannan Saude ta ce, Saddiƙun inna, ni ce Saudan Haɗeja. In ka shiga gurin inna da safe ka faɗa mata auren Malika da Haidar ne ya mutu. Jibi za mu je kwaso kaya a can Kazauren. Ɗan Bala ne zai kai mu, in za ta sai mu biyo ta nan mu tafi tare.
Sai ta shirya. Ba kati ne, sai da safe in za ta je kai min flashing a layina. Wannan namban Malikar ce. Tana kaiwa nan ta kashe kiran. Malika tsabar mamakin Anti Saudan bata san sanda ta fashe da wata dariya ba. Har da kifewa a gurin tana riƙe ciki. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.